Kai mutum ne, amma shin ka taɓa lissafi ko bincike akan me yasa ake ce maka mutum? Mutum ba wai halitta bace wadda take da jiki da rayuwa kawai. Mutum halitta ce da Allah ya ba tunani da hankali da kuma sanin daidai da abin da ba daidai ba. To menene yake sa mutum ya zama mutum na gaskiya? Domin kuwa mutum kala biyu ne, akwai na gaskiya, akwai wanda ba na gaskiya. Menene yasa mutum yake zama mutum na gaskiya da kuma ba na gaskiya? Na farko shine hankali da tunani. Tabbas idan mutum na da hankali da tunani, to zai bambanta tsakanin mutum da dabba. Hankali da tunani yana bambanta tsakanin mutum da kuma dabba. Jin tausayi da kuma nuna soyayya. Tabbas idan mutum bai da jin tausayi ko kuwa jin shauƙin soyayya, to tabbas bai cika cikakken mutum ba. Son ci gaba. Muddin mutum na buƙatar son ci gaba a koda yaushe. Idan dai ka ji baka da buƙatar ganin ka samu ci gaba daga inda kake yau, to kana da matsala daga cikin halayyar da aka lissafo na mutane. Abu na huɗu, iya zaɓa daidai da kuma ba daidai ba. Mutum ne yake da hurumin zaɓa abin da ya kasance daidai da kuma wanda ba daidai. Taka tsantsan da rayuwarka. Tabbas mutum ne ke da hurumin yin taka tsantsan da rayuwarsa domin kuwa kare kansa daga matsaloli na yau da kullum. To tambaya a nan shine, idan mutum bai cika waɗannan darajojin ba, to shin yana nan a matsayinsa na mutum ko kuwa? Idan mutum bai amfani da hankalinsa da kuma tunaninsa, to bai da bambanci da dabba. Idan mutum bai neman ci gaba, to tabbas bai da bambanci da ciyawa wadda ke girma a koda yaushe amma kuma ba ta da wata kima. Daga ƙarshe dai, mutum shine wanda yake iya tunani, jin tausayi, shauƙin son yana son wani, taka tsantsan da kuma neman ci gaba. A dunƙule wannan shine aka cewa mutum. Daga muryar Anas Director, wannan kam.